صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Litinin 27 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 30 ga watan Satumba, watan tara kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna wannan unguwa ta Tudun Murtala, wacce take cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano ta Najeriya. Dangane da masu bibiyan mu a dukkanin dandalai na isar da saƙon manzon Allah ta kowace wujaha, wala Allah Facebook ne ko YouTube ne ko WhatsApp ne ko ma dukkanin ta inda masoyan annabi suke tarawa da mu a duk duniya, mutukar in sharaɗinsu ya cika. To ga inda muke bara mun zauna a wannan guri mun karanci tarihin kissa rayuwar annabi, wanda muna yawan maimaitawa makasudin maulidi mu zauna mu karanci tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama saboda mu daɗa samun ƙauna a cikin annabi, don ƙaunar manzon Allah ita ce imani. Duk mutumin da bai samu ƙaunar manzon Allah ba, to kada ya tunanin yana da imani. Sannan mu kallafa wa kanmu gwargwadon iko mi koyi da manzon Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattaro dukkan rayuwar wani ɗan adam, musamman musulmi, abinda aka ce ya kalla rayuwar manzon Allah ko saboda duk wani matsayin da za ka kai a duniya, ko me matsayinka, to an tattaro wannan rayuwar taka ta cikin manzon Allah. Dukiya ka samu, to rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta baka kyakkyawan abin koyi da in ka samu dukiya. Talaka ne kai, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sanar da kai yaya za ka yi ka zama bawan Allah cikakke a cikin talaucin naka, ba fushi za ka yi da Allah ba. Ba ka da lafiya, akwai yadda manzon Allah ya tsara ma kai. Bari tun kafin ka zo duniya an tsara zuwanka. Alasiri misali, igiyar da take dab da kai, auren mahaifanka, daga mahaifiyarka da mahaifinka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara yaya za a yi wannan aure, yaya za a yi wannan zama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ma haka. Hatta tsugunanka da za ka yi, kaga dai ɗan adam idan aka haife shi, bayan kuka da zai yi, kuma kukan ma in ka kai Munzali sai an nuna ma wani irin kuka ake yi. Hatta tsuguno, bawali, shiga bayan gari, komai manzon Allah ya zo ya nuna ma. Allah ya faɗa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ka gaya musu ya Rasulullah, sallata da ibadata da rayuwata da mutuwata duka na Allah ne, kuma sai ka fahimci a rayuwa ciki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yanke mana hanzari, yace: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku a cikin lamarin manzon Allah, ga wanda yake sa ran sakamakon Allah, wanda yake sa ran result ɗin sai kyau a ranar tashin alƙiyama, kuma wanda yake ambatan Allah da yawa. To, so da yawa idan mun zauna, wasu mawdu'ai muke gabatarwa, amma dai subject ɗaya ne a lamarin maulidi, a gaya ma manzon Allah. Ko kaɗan ba a gensu muke ga waɗanda za su zo gurin maulidin Annabi, bayan sun gama yaban Annabi kuma su ci gaba da kaɗe-kaɗe har safiya. Shi wanda bai fahimci maulidi ba kawai zai fahimci wannan kaɗe-kaɗen shi ne maulidi, wannan DJ da ake kawai zai ɗauka ai shi ne maulidi. San ba haka abin yake ba. Ba a hana yaban manzon Allah ba, kuma ba mu da suka akan kayan sauti, amma da yawa matasa abinda muke jan hankalinsu su koma su karanci sirar manzon Allah. Gaskiyar magana ita ce maulidi. Ka ji halin Annabi, ka ji haƙurin Annabi, ka ji kyautar Annabi, ka ji tawadu'un Annabi. Sira ba ta bar komai ba. Kafin mu ɗora da Faidal Ahmadi, ɗan uwa, muna duba wasu warƙat wanda suka kawo mana tarihin manzo Allah a taƙaice. A inda muka kwana dangane da masu bin mu ta harkar intanet, karatunmu da ya gabata, yau za mu tashi cikin siffofin manzon Allah ne, siffar Annabi, yaya manzon Allah yake a siffar da aka gane shi. To, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dogo ba ne kerere, kuma ba dukurkushi ba ne Annabi. Wanda suka zauna da shi kamar su irin Abu Hala, kamar irin su Ummu Ma'abadin, wannan dattijuwa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yi hijira daga Makka ya koma Madina, akan hanya ita wannan dattijuwa Ummu Ma'abadin akan hanya gidanta yake, tana saukar baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidanta domin ya karɓi guzurin abin sha, nono. Ko da yake a lokacin mijinta shi Abu Ma'abadin ya tafi kiwon dabbobin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da abokin rakiyarsu Abdullahi dan Uraiqit ko kuma Amir bin Fuhaira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan dattijuwa, ko akwai nono na akuya? Domin manzon Allah ya sha nonon akuya, ya tatsi nonon akuya, akuya ba tinkiya ba, tare ko da cewa ita ma tinkiya din nonon ta halal ne, amma manzon Allah nonon akuya ya sha. Shi sa masu research da bincike suna, mutum yakan zama dakta cikakke akan bincike akan nonon akuya. Mu muna yara duk mun sha nonon akuya, kuma mun ci daƙashi, kuma mun ga amfaninsa, domin yana daga cikin amfanin nonon akuya yana sa wa mutum ya zama gifted, mai ƙwaƙwalwa. Nonon akuya, ka binciki masana, akuya dai mai gajeriyar jela. Abokan tafiya ta akwai Zazzagawa, kadduwa suke cewa da ita, sai su ce akuya akuya, tinkiya ma akuya. Mu a Kano, fara mai doguwar jela matar rago ita ce tinkiya. Akuya matar ɗan bunsuru mai gajeriyar jela ita ce akuya. To wannan mai gajeriyar jela ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha nonanta. Na tafi da Zazzagawa da suka zo Kano sun zama 'yan Kano, ba iya karatu na ƙala Allah ƙala Rasulullahi ba, har na rayuwar da Annabi ya faɗa duka ana gaya musu. Saboda haka nonon akuya kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi wannan mata Ummu Ma'abadin ta taimaka masa da nonon akuya, sai ta ce wallahi awakin an fita da su kiwo. Annabi sai ya ga wata akuya kanjamammiya, ramammiya, busasshiya, ba ta da alamar nono kwata-kwata, saboda a nuna ma Annabi mai albarka ne. Ya ce waccan fa? Ta ce ai wancan ba ta da lafiya, ba nono a jikinta. Ya ce kin yi izini? Ta ce to in za ka iya tatsa ga ta nan. Annabi yana shafa hantsan nonon akuyan nan, hantsa ta cika zundumi, aka tatsi nono aka cika masaki.
Ba ƙoƙo ba, ba kurtutu ba, masaki aka cika. Manzo Allah duk sai da ya ba abokan rakiyarsa, shi ma ya sha, ya ba ta ragowa. To ala gafata malam, dai a taƙaice wannan kanjamammiyar akuya tsohuwa, haka wannan akuya ta ci gaba da rayuwa tana ba da nono a wannan nahiya. Da Annabi ya je Madina, sai da ya shekara 10 akuya tana raye. Sai na Abubakar ya hau halifanci, shekara 2 akuya tana raye. Sai na Umar ya hau halifanci, shekara 10 akuya tana raye. Haka sai na Usmanu, sai a zamanin sai na Usmanu wannan akuya Allah ya karɓi kwananta saboda albarkar Annabi. To idan ana neman siffar manzan Allah, a lokacin da manzan Allah ya sha wannan nonon akuya ya tafi, shi Abu Mu'abadin mijin wannan tsohuwa ya dawo, ya ji ƙanshi cikin gidansa ya cika ƙanshi. Ya ce, "Me aka yi ne?" Ta ce, "Ai mai gida, wani mutum ne mai kamar kaza, mai kama kaza, mai kama kaza ya zo, har ma ga a yanda aka yi." Sai ce, "Ai Muhammadu Rasulullahi ne, shi ne wanda Ƙuraishawa suka gallazawa ya fito zai yi hijira." To Abu Ma'bad ya yi tamannin ya samu manzan Allah, ma'ana ya yi buri. To shi sa ita wannan mata da take siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, an samu siffofin manzan Allah a gurinta a cikin hadisai ingantattu. Sai ka koma cikin littafin Shifa, Ashifa, Kitabu Shifa'i. Bahaushe yana cewa da ita Ashafa, ba Ashafa take ba, Ashifa'u, waraka kenan, ita ake kira Ashifa'u, waraka kenan, ita ce Shifa fi ta'arifi huquqil Mustafa. Irin hadisan Ummu Ma'bad su Imam al-Qadi Iyad ya kawo, irin hadisin Sayyidina Hassan dan Aliyu, irin hadisin Sayyidina Husaini, irin sa hadisin Halatu, duka suka kawo irin sufofin manzan Allah. Saboda sahabbai magidanta masu shekaru ba sa iya ƙurawa manzan Allah ido su kalli Annabi A to Z. Ana ganin siffofin manzan Allah ne da siffofinsa ta hannun ƙananun yara masu ƙananun shekaru, su ce Annabi yana da kaza kaza. Amma kai baligi, kana sahabin Annabi, ka iya ƙurawa Annabi ido ka gan shi, wane mutum? Bahiyun muhibun lam tu'ayin muqalatun minan nasi illa saffaha ar-ru'ub wal hubbu, inji Imam Al-Fazazi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai kwarjini ne kuma abun so ne. Ido bai taɓa zirawa ya ga Annabi kiri da wazo ba sai soyayya da firgici ta sa. Amma idan aka ga Annabi aka firgice, sai ka ji yana tawazu. Wata tsohuwa ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kama makyarkyata. Manzon Allah ya ce, "Ke, kwantar da hankalinki, ni ba kowa ba ne, ni ɗan mace ne wacce take cin kilishi." Wannan babi ne na tawazu, ma'ana ɓangaren tawazu manzon Allah ke. To waɗannan sufofi na Sayyidina Rasulullah, daga irin waɗanda muka faɗa, daga kaɗan daga cikin waɗanda ake samun siffar Annabi a cikin, malamai suka yi nutso suka gaya ma Annabi ba dogo ba ne zanƙalƙal, shi ne muka faɗa, ba da ƙurƙushi ba ne manzan Allah, amma ya fi dab da tsawo. Bari mu gaya ma wani al'amari na manzan Allah. Idan ya to da dogwaye, komai tsawonka sai ya fi ka tsawo. Idan kai gajere ne, sai ya fi ka tsawo da kaɗan. Muhammadu Rasulullah. Wannan ba hadisai muke gaya ma, ala gafarta malam, ingantattun hadisai na siffar Annabi. Wannan abin da muke gaya ma, mu a nan Kano, kabiran an kabire tale-tale, idan aka shiga matsalar fari na rashin ruwa ko rashin wadata, malamai sawa suke masarauta ta kira a zo a sauke littafin Ashifa. Kuma lubbin inda ake roƙon Allah irin waɗannan sufofin na manzan Allah ne. Kenan a yanzu, kafin ma mu shiga cikin Faidul Ahmadi, duk wani mai buƙata Ya tattaro buƙatunsa ya zo nan mu roƙi Allah, Allah zai biya mana buƙatunmu alfarman manzan Allah. Yana daga cikin mu'ujizar da Allah ya ba annabi, idan ya je ƙofa, ko da ƙofar gajeriya ce, annabi baya durƙusa wa ƙofa, wallahi ƙofar ce take ɗagawa. Muna gaya ma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaji, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hasken fari sallallahu alaihi wasallama. Ai farin manzan Allah fari ne, domin da yawa annabi yana cikin sahabbai a zaune, idan baki suka zo tambaya sai ka ji sahabbai sun ce wancan farin. Kaga su Larabawa ne, amma da kansu sun san annabi fari ne. Kuma la ilaha illallah, abun mamakin manzan Allah, inda gabar manzan Allah ta fito fili, nan ne ya fi farin fiye da inda take ɓoye. Ka san dalili? Duk mutum inda rana take haska shi yakan yi baƙi, amma da zai kwaɓe ya sami kaga inda suturarsa take lullubewa, nan zai fi fari. To shi annabi inda ma yake a wajen nan ne ya fi farin fari sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da babban kai. Wannan muna gaya wa malaman sira, kamar yadda malamai dattijai masana Hausa suke koya mana ladabi. Idan an ce azimar ra'asi, kada ka kuskura ka ce annabi yana da girman kai, ka faɗa a Hausa. Saboda kalmar girman kai tana da musharaka, tana da ma'anoni da Hausa. Haka cewa ne yana da girman kai kamar mai izza kenan. To fassarar wannan gurin, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da babban kai. Babban kai alama ce ta nutsuwa, alama ce ta hankali, alama ce ta ilimi. In ka ga mutum mai babban kai, ba ta muka mai ɗan kai kit, amma dai sau da yawa ana samun fitinannu a cikin masu ƙananan kai. In ka ga giggiwa ta kasa kaiwa ƙarshe, wani lokaci zai ga mutum ɗan ƙaramin kai ne da shi. Ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana da babban kai, mu kiyaye wannan. Azimar ra'as, yana da kyakkyawan gashi. Annabi ba shi da furfura gaba ɗaya, har annabi ya gama rayuwarsa shekara 63 bai yi furfura ba a kansa ko gemunsa, sai gashi 17. Yanzu da za a baka assignment a makaranta a ɓangaren sira, a ce furfuran manzan Allah guda nawa ce har ya bar duniya, to furfuran manzan Allah guda 17 ce. 17 ce furfuran manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wadataccen ƙirji. Annabi yana da daradaran idanuwa, anjalal ainaini kenan. Wa anjala aini ahdaba shafari wasi'un jabiru rasulillahi wal khulqu arsu azajju wa qana wajen daha mudawwirun. Kun san ba mu shiga wannan, ba mu zo wannan fannin ba tun da watan nan ya kama sai yau 27 ga Rabiul Awwal, kuma ita kanta 27 Litinin. Kai mala, dama ran Litinin aka haifi annabi, ran Litinin aka haife shi, ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana shekara 4 a gurin sai da Halimatu Sadiya. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 20. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana ɗan shekara 40. Ran Litinin aka tsaga kirjinsa yana shekara 51. Ran Litinin aka saukar masa da Suratul Ma'ida. Ran Litinin ya ɗora Alhajar al-Aswad akan mukaminsa. Ran Litinin ya hijira daga Makka. Ran Litinin ya shiga Madina. Ran Litinin ya wafaci, yana azumin Litinin. To jama'a, yau Litinin, salli ala isnaini rabatu kulli sanaini wa sirruhu fi sanaini wa laka sirrun azali. Wannan maudu'i shine maulidi, wanda ake karantawa a gurin maulidi. Mu ji annabi, mu so annabi, mu koyi da annabi, mu kwaikwayi manzan Allah. Mu bi uka haroyi inna ala rasula. Gaji farfaran manzan Allah guda 17, yana wadataccen idanuwa tare da kyau, mafi kyawunsu ai a cikin farin idan manzan Allah. Ma'ana farin idan manzan Allah fari ne kal, fari ne sal, fari ne fat.
Abin da ka ɗauka a wasa daidai ne. Baƙin cikin idon manzon Allah baƙi ne siɗik, baƙi ne wuri, sallallahu alaihi wasallama. Idanuwan dara dara ne, bi aini maha inda alhamilati tartau. Idan Larabawa su a ka'idar al'adarsu, idan suka ga mutum mai kyakkyawan ido, suna cewa, "Kai, wannan ido ya kamar idan ɓauna a cikin ciyawa koriya tana yin kiwo ta an kalle ka." To idan annabi wane nan? An gaya ma ne dan hankalinka ya kama. Idan manzan Allah tare da jar kala zar a cikin idanuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato yana da kakkauran gashin gefen ido, sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da maɗaukakin hanci, domin su Larabawa babban alfaharin su samu kyakkyawan hanci. Shi sa ake musu kirari da anafa. In an samu mutum mai kabilanci haka, kamar yana nuna ya isa, sai a ce yana da hanci. To saboda haka annabi ya fi duk Larabawa kyawun hanci. Shi sa mai Dala'il Khairati ya ce, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wal bahai wan nuri." Kamar shekaru 22 baya, Tudun Murtala ɗin nan mun zazzagaye ta da kalatin Dala'ilul Khairati. Nan gidan ɗan Sokoto ne, nan muna zuwa mai Dala'ilul Khairati. Can gidan sai Ladan Ala Malam Husaini mai Dala'ilul Khairati, nan muke zuwa mu ci salati. Akwai wani salati ana cewa sunansa masa. In ka ji mai Dala'il ya ce an ci masa, to an kusan sauka kenan. Wato masa a cikin Dala'ilul Khairati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ma sajahatul hama'im. To darasi ne mai zaman kansa. To akwai sahibul husni wal jamali wal bahjati wal kamali wal bahai har zuwa ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne. Shi kuma Maulan Mushe Ibrahim wajen kyan annabi, bari ka ga wanda ya faɗa. Ta yi fa inna jamalan fil wujudi bi atharihi idza zahara al mahbubu fil hini yankatim. Duk kyau, gaba ɗayan kyau, fa inna jamalan fil wujudi, duk kyau a samammu gaba ɗayan kyau, idza zahara al mahbubu, manzo Allah in ya bayyana, fil hini yankatim, kyau ya gudu sai annabi. Falaysa jamalu ghairu wajhil mujassir. Ai ba abin da ake kira kyau sai fuskar manzon Allah. To mu tafi cikin littafin Ashifa a taƙaice, saboda wannan karatun da muke a cikin Ashifa yake, a cikin Ashifa yake. Saboda haka annabi mai madaukakin hanci ne, kuma manzon Allah mai wadataccen baki ne, yana da wadataccen baki. Annabi yana da haƙora dab dab dab, ma'ana annabi ba shi da totsiya, amma annabi yana da wushirya a bakinsa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba shi da totsiya. Totsiya shine goyon kura na haƙora, goyon kura na haƙora. Annabi ba shi da totsiya, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wato sashinsu da sashi. Manzan Allah mai kakkauran gemu ne, mai kewayayye fuska ne, fuskarsa tana wal wal wal, tana walƙiya kai ka ce wata daren 14. Manzan Allah yana da dogon wuya, ba gajeren wuya ne da manzan Allah ba, amma wuyan mai haske ne, ya fi tsarkakakkiyar azurfa haske, ba ainihin gajeren wuya ne da shi ba. Shine malam ya ce haka aka ji daga Ummu Ma'bad. Mun faɗi Ummu Ma'bad. Wace ce Ummu Ma'bad? Wannan dattijuwa wadda manzon Allah ya je ya zango a gidanta sanda za su wuce Madina. Shine haka ya zo daga Ummu Ma'bad a cikin hadisi. Annabi yana da katamin annabta, tambarin annabta, inda aka rubuta "Fa innaka mansurun tawajja haisu shi'ta". Wannan tambarin annabta, idan masu sira suna bin mu a cikin karatuttuka da sai gabata a program ɗinmu da muke yi, Ai wannan Tambarin annabta ta nake Safiya 'yar Abdul Muttalib ba ita ta zo za ta wanke manzon Allah ba sanda aka haife shi yana jariri? Yake Safiya 'yar uwan baban manzon Allah, sai ta ji ana cewa, "Ke Safiya, ke Safiya, kake wahalar da kanki, mu tsarkakakke muka fito da shi." Shi annabi wankakke ne, shine al-tahir, shine Muhammadu Nazifi, shine Muhammadu Tayyib, Muhammadu Rasulullahi kenan. To Tambarin annabtan nan yana daidai kafaɗinsa, ya fi kusa da kafaɗar hagu, kuma nama ne fa wannan Tambarin annabtan wanda ya fito fili, ya yi ɗan tudu haka kamar ƙunkurciya, yana karkata zuwa jaja-jaja. Annabi yana da manyan kafaɗu, yana da wadataccen ƙirji, yana da dogon dantse sallallahu alaihi wasallama. Ai yana da madaukakin ƙirji sallallahu alaihi wasallama, yana da yawan gashi sallallahu alaihi wasallama a sangalansa, yana da faffaɗan tafin hannu na hissi da ma'ana. Idan Balarabe ya ce hissiyun, abin da yake physically, abin da zaka gani kiri da muzu, to annabi yana da faffaɗan tafin hannu. Kuma akwai tafin hannu mai faɗi na ma'ana. Kamar yanzu 'yan siyasa suna da wani yare a cewa wani hannun jarirai ne da shi. An san hannun jarirai, wato marowaci kenan. To annabi hannunsa mai faɗi ne, ga faɗin a ganin ido, ga kyauta. Annabi mai kyauta ne. Wato quadrillion ɗin nan, lissafin da ake quadrillion, to kyautar annabi sallallahu alaihi wasallama ta rana ɗaya a yaƙin Hunainu, quadrillion ɗin nan da yan boko suke faɗa lissafi, trillion ne fa sau adadi, trillion sau trillion sau biyu da tiriliyan 125, kuɗin da annabi ya bayar a rana ɗaya kenan a yaƙin Uhudu. Duk wanda bai yarda bai a yaƙin Hunainu, duk wanda bai yarda ba daga malaman sira na duk duniya, mun kalubalance su wallahi. Kuna ji na a duk inda kuke, ai ita media ce, social media ce, alga ta mala. Yanzu daga Amerika ana kallon mu, daga Ingila, Faransa da duka inda kake tunani, duk suna kallon mu. Idan ka nemi malaman sira, ka ce su je su malaman sira din su binciko ma kyautar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayar a rana ɗaya a yaƙin Hunainu, ganimar da aka samu, ya ba da quadrillion 2 na kuɗin Najeriya a wannan shekara ta 2024, wacce ta daidai da 1446. Karka ce mun bara, kuma ban san baɗi yanda kuɗin Najeriya za su hau ko su ƙasa ba. Da bana na buga ma lissafi, quadrillion 2 ne da tiriliyan 125 rana ɗaya annabi ya bayar. Ba ƙasar da take da wannan kuɗin a yanzu wallahi. To kaga hannun annabi mai faɗi ne kenan. Annabi mai faɗi kai, ba ma wannan kuɗin ba, annabi aljanna yake bayarwa da la ilaha illa illa huwa. Ya zai ce ku wani dan aljanna ne, sai na Abubakar dan aljanna ne, sai na Umar dan aljanna, sai na Usmanu an baka aljanna, sai na Aliyu an baka aljanna, Abdurrahman dan Auf an baka aljanna, Sa'd bin Abi Waqqas an baka aljanna. Haka mutum 10 ce an bayar. Ya ba da ita malam. Shi za masu suka mu a gurin maulidi ba ma zagin kowa ko wani kaza, amma dai nukudar masu raina iyayen manzan Allah sun yi kuskure, suna hallaka. Annabi yana taba da kujerun aljanna tun ka ce wai mahaifansa suna wani waje ba aljanna ba. Giyar wake ka sha? Giyar wake ka sha? Eh, ko kwamishinan alhazai aka baka, aka ce an baka dama ka kai kowa, uwarka bai taba zuwa ba, ubanka bai taba zuwa ba, kuma lafiya lau suna da buƙatar zuwa, ka kai kowa, ka kasa kai uwarka da ubanka, to siyasa ka ta faɗi wallahi, baka ci ba. Saboda haka annabi aljanna yake bayarwa. Da ya zo lissafin ma yan aljanna, shi manzo Allah su fa yan aljanna, akwai wani mutum Ukasha ya tashi ya ce, "Ya Rasulullahi, ni ma a bani kujerar." Ya ce, "Na baka aljanna, na baka aljanna." Sai wani sake tashi ya ce, "Ya Rasulullahi," ce, "A kujerar yanzu da ta zo mun ta Ukasha." Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi guraren aljanna a duniyar nan. Akwai inda in ka je gurin ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa a cikin aljanna kake, ba kai ba za ka yi kafara. Yanzu nan duk wanda ya zo nan gurin a aljanna yake. Duk wanda ya zo nan yanzu a cikin aljanna yake. Yau an ga ta malam, da Qur'ani muke wa'azi da hadisi, ba shaci faɗi muke ba, ba molanka ba ne, ba masu wa'azin molanka ba ne, ba masu wa'azin turmi ba ne. Mu almajiran Sheikh Ibrahim cike muke da Alqur'ani da hadisin annabi. A nan gurin duk wanda ya zo nan a aljanna yake.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله، وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. Manzo Allah ne yace idan kun wuce dausayin aljanna, ku tsaya ku kiwo a ciki, ku tsaya ku kiwo a cikin dausayin aljanna. Sahabbai suka ce, ina ne dausayin aljanna? Yace gurin da ake ambatan Allah. To kaji mun ce Allah yanzu nan mu gama Allah, la ilaha illallah. Ambatan manzan Allah ambatan Allah ne, saboda Allah ya ara wa manzan Allah abubuwa da yawa. In kaiwa annabi, Allah kaiwa. Bari mu shiga Qur'ani, dan da ai Tudun Murtala garin makaranta ne. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Me yace? Yadullahi fawqa aydihim. Cewa duk wanda ya tafa da manzan Allah, da Allah yayi, ba ma yace hannun manzan Allah ne, a'a, yadullahi. In ma an shiga tawagar da ba sa tawili, kar ai tawilin yau, kar ma ai tawilin. Yadullahi fawqa aydihim. Bari ka ji da Allah ya kira, ya yi wallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Man alladhi da'akum wa lima lam yaqul Allah? Aw mal hikmatu lam yaqul Allah idza da'awakum? هل عرفت ما يقول الله؟ هل تفكرت وهل تدبرت في معنى إذا دعاكم لما يحييكم؟ أيها القارئ، أيها المفسر، أيها المتدبر، قال الله تبارك وتعالى: إذا دعاكم، معنى وحد الضمير، الضمير يعود إلى رسول الله، أي يعني إذا دعاكم الرسول لما يحييكم. إذا أجبت دعوة الرسول أجبت دعوة الله. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Ma'ana ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah da kiran manzan Allah idan manzan Allah ya kirawo ku ga abin da zai raya ku. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
أبرق بدا نحو المرابئ يلمع، فأمل امرأ إذ يلمع البرق يدمع.
عليه صلاة
الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. وإذا دعاكم، يا إسحاق، إذا دعاكم لما يحييكم. Idan manzan Allah, kaga nan Allah ce ya yi wallazina amanu stajibu lillahi walin rasuli, ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzan Allah. Sai Allah ya ce idza da'akum, gara mi gwari gwari, idza da'akum, idan ya kirawo ku, ba ce idan sun kira ku ba. To Allah ya bar aikin ga manzan Allah, saboda duk wanda ya bi manzan Allah, Allah ya bi. Ga Qur'ani, man yuti rasula faqad ata Allah. Ina fata a fahimta. To saboda haka muka ce duk wanda ya zo nan yana dausayin aljanna, saboda guri ne na ambatan ayoyin Allah, ambatan Allah, ambatan manzan Allah. Sannan shin akwai wani dausayin aljannan a duniya kuwa? Akwai wani dausayin aljanna bayan nan? Akwai. Kai duk mai dubo mara lafiya ma in ya tafi akan hanyar aljanna yake. Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'idul maridi fi ma'arafatil jannati hatta yarja. Mai duba mara lafiya yana kan hanya aljanna har sai ya dawo. Kaga aljanna ta biyu kenan. Ga gurin zikirin Allah, harka ce ta aljanna. Ga zuwa duba mara lafiya, wanda ya tafi yana kan hanya aljanna. Akwai aljanna ta uku a duniya, in ji manzan Allah: ma baina kabari wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin kabarina da mimbarina, in ji manzan Allah, dausayi ne na aljanna. To kaga akwai aljanna a duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne. Muna magana faffaɗan tafin hannun manzan Allah.
An gane wannan? Saboda haka wannan faffaɗan tafin hannu, ya Rasulallahi, muna ciki. A taituka la arju siwaka wa innani faqirun wa qirun la manala wala sabara. Ban bado kenan shehul islam yace, ya Rasulullahi, wallahi na zo ma, a taituka, ni ma na zo ƙofar ka ya Rasulullahi, la arju siwaka, bana neman wani ka yaban, wa innani faqirun, ni talaka ne fitik, wa qirun, gani wulaƙantacce dan shi kunnana, la manala, a fadarka idan ban samu ba, wala sabara, wallahi ni dan bani babu ne, dan na san akwai kuma babu babu a cikin taskar ya Rasulullahi. Ita taskar manzan Allah babu babu, taskar annabi babu babu. Hausa ta fito, kun gane ta kuwa? Ita kanta babu babu, kun gane kuwa? Eh, kawai akwai a har a taskar annabi ba la. In ka ji annabi ya ce la a wajen kalmar shahada ne kur. Ya Rasulullah, muna cikin yanayi na rayuwa, ya Rasulullah, adrikina ya Rasulullah. To daga nan fa annabi yana da dogayen yatsu masu kauri, amma ba wai wanda suka wuce yawa ba. Cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayansa daidai suke, ma'ana sambal jiki nasa Mustapha bai da gantsarwa, da ka gan shi ka san ba mutum ne kamar mu ba. A cikin waƙar Sharif Rabiu Usman Baba inda yake, "Sadiya ina gaida ke, ke ma duk wacce ta yaye ba za ta kamar ke ba." Yana siffata manzala yana cewa sambal jiki nasa Mustapha bai da gantsarwa. Gantsarwa jama'a, wato mutum cikin sai tuyo gaba ya ɗan bankara baya. Kuma annabi bai rankwafa ba, annabi ba shi da teɓa, domin annabi ayyabar duniya bai taɓa cika cikinsa ba wallahi. Mu ne kawai muke cika ciki. Shi annabi ya ce cika ciki, kaga mutum ya sa abinci sai ya ji ya kasa numfashi, to da ƙiƙi ke komawa. Albitnatu tuzhibul fitana, haka annabi Muhammad ya faɗa. Cika ciki yana tafiyar da azanci. Annabi daman ya ce bi hasbi imri'in, bi hasbi adama luqaymatun yuqimnu sulbahu, wa in kana la mahala fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Dan adam yan laumomi sun ishe shi, kashi ɗaya ya ci abinci a cikinsa, kashi ɗaya ya sha ruwa, kashi ɗaya ya bar wa numfashi. To yanzu ma tun da dawa ta yi sama, shinkafa ta yi sama, yanzu ma ba aiki da hadisin a dawo ce wallahi dama ai annabi ya faɗa ko kuwa. Ina lokacin wahala ta kai wahala sai ta wace hikaya ta wani shehin Balarabe, Shehu Jaha ko wai Shehu Jaha ne ya shiga cikin walwala da abincin rayuwa, ya wa abinci wulaƙanci. Ya je kasuwa ya siyo kankana, kawai kankanan nan sai ya ɗan datsa rabi, ya ɗan gutsara, sai ya jefa da ɗaya a bola, sai ya ɗan datsa, sai ya jefa a bola. To abinci kuma ya ƙare. Bayan abinci ya ƙare, yunwa ta kama shi, sai ya dawo, sai ya koma bola, sai ya ɗauki tsoho kankana shi, kaga wannan ma da sauranta, kaga wannan ma ba na abu ce ba. To yanzu idan ma mutane bai san amfanin hadisin da manzo Allah ya faɗa ba, su dawo su yi kansu kiyamul ce dama manzo Allah ya ce dan adam ƴan lomomi sun ishe shi. Sai da Aisha mai ɗaki ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cika cikinsa ba da ya zo duniya har ya gamu da Allah. An gane? To annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da ceɓa sallallahu alaihi wasallama. Wannan alama ce ta cewa cikinsa a ɗame yake sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka kalli irin dukiyar da annabi ya bayar, annabi har ɗaura dutse yake yi saboda yunwa, wanda aka yi duniya da lahira. Duk da yake wasu wai shakku suke, to ai shi ya fi ƙarfin ma duniya da lahira. Mu ne aka yi duniya don mu, kuma ya ce wal arda wa ba'aha lil anami, mu ne anam, shi ko khairul anami ne sallallahu alaihi wasallam. Daga nan annabi yana da Manyan wato gaɓoɓin 'yan yatsu, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da gashi daga ƙirjinsa zuwa cibiyarsa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da shafaffun duga-dugai, ai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da faso a kafarsa, sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi yana tafiya, yana ciccira ne, ma'ana ba wai tafiyar bainu da ake faɗa cak cak kamar tafiyar ɗan mari ba, a'a. Annabi baya sharar ƙasa da digadigansa kamar tafiyar malalata. Yana tafiya ne tafiya ta masu ƙarfi, amma a nitse yake tafiya, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi kallon ƙasa, baya tafiya yana kallon sama, saboda tafiya ana kallon ƙasa ta fi kawo nutsuwa. Idan mutum yana tafiya hantar hantar yana kallon sama, zai zama kamar ba shi da nutsuwa ne. To Annabi ya fi kallon ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya waiwaye, ya kai musulmi, ya kai mumini, Annabi baya waiwaye, ko ka ce Annabi baya waige. In zai juya, yana juyawa ne gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Yana sun koyar da ganinsa, kuma masu ganinsa a cikin mafarki sun san Annabi kallonsa mulahaza ne, da gefen ido yake kallo, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi yana shanye damuwa, wato kullum Annabi damuwarsa mu al'ummarsa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ƙurawa abu ido kiri kamar mai kwaɗayi a gaban abin da yake kwaɗayi, sallallahu alaihi wasallam. Yana da wushirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shafa kansa akan 'yan yara. Annabi idan ya dawo daga tafiya, yana ɗaukan 'yan yara, yana faranta musu rai, sallallahu alaihi wasallam. Yana shafa kansu. Idan manzo Allah ya shafa kan yaro, ana gane ƙanshin hannun Annabi a cikin yaro ɗin, ko da yaro ya shiga cikin yara 1000, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Ga ɗabi'un manzan Allah can, siffofinsa aka faɗa. Kaɗan daga cikin siffofin manzan Allah. Annabi halinsa halin Ƙur'ani. An tambayi sai da Aisha, me halin manzan Allah? Ta ce halin manzan Allah halin Alƙur'ani. Ma'ana duk abin da Alƙur'ani ya ce a yi, shi manzan Allah yake yi. Duk abin da Alƙur'ani ya ce kada a yi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa hannuwa daga cikin abin da Alƙur'ani ya hana. Ma'ana shi Alƙur'ani manual ɗin manzan Allah ne. In kana so ka ga haƙiƙanin manzan Allah, to ka duba Alƙur'ani, in ji Sayyida Aisha. Ɗabi'un Annabi sun tattaro dukkanin kamala ta ɓoye da ta fili, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ma ya shugabanci mutanen duniya har lahira. Annabi shine mafi girma a gurin Allah fiye da wani mai girma. Allah ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani. Allah sai da ya rantse, ya kawo harafin taukidi, ya yi kiɗaba ga manzan Allah, kuma ya rantse, wa innaka la'ala. Inna littaukidi ne. Allah ya ce tabbas, haƙiƙa ka kai, ya magana da Annabi, ga taukidi, ga kiɗaba, ga rantsuwa a lamarin Annabi. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai ya Rasulullah, wallahi in ji Allah, kana kan ɗabi'a babba. In banda manzan Allah yana kan ɗabi'a. Mutanen Makka fa tattarkiya suka yi, sun shirya ne su ɗauran manzan Allah duk yanda za a yi a yi. Qalawhu wa alawhu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Sun ki Annabi kafirai, wa azawhu, sun cuci manzan Allah. Alawhu wa azawhu utuwan, saboda shi shigi da tsaurin kansu. Falam yazal, annabi bai wuce ba, bi rizqin walinin, yana da sauƙin hali, yana da laushin ɗabi'a, Murshidan kulla mubiki, yana mai shiryatar da duk waɗanda suke niyya su faɗa wuta, Annabi sai ya kamo su, saboda Allah ya ce: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika." Ya Rasulullahi, wallahi saboda kai rahamar Allah ce ka zama mai saukin hali. Da ka zama mutum mai fushi, mai mummunan ɗabi'a, kowa sai ya gudu. Ba a kai musu afuwa. Kafiran nan fa neman sa suka yi, sun ba da tukuicin duk wanda ya kamo Annabi a lokacin da Annabi ya hijira. Annabi ko da ransa ko a kawo shi ba da rai ba, abin da suka ce za su bayar naira miliyan 400 a lissafin bana. Ka san sai na buga lissafi nake faɗa, saboda na san akwai yan kwakwaf a duniya, wai ta ina aka samu? To diyyar mutum a yanzu, ɗan adam diyyarsa a wannan shekara ta 2024, in aka kashe mutane ɗan adam, idan diyya za a ba su, sai an ba su naira miliyan 390 da ɗan wani canji aka shi za muka ce ma miliyan 400. Kuɗin mutum a yanzu miliyan 400 ne. Za ka ji an kashe mutum, mutane da ganganci, sai ka ji an ce wai an zo an duba su, an ba su wata 100,000 ko 50,000 ko 500,000, sai a ta jin daɗi wai an biya. Ba a biya diya ba. Mutum kuɗin sa a bana naira miliyan 400 ne, ba ka. To Larabawan jahiliya ta suka yi a kawo manzan Allah ko da rai ko ba da rai, ba za su ba da miliyan 400. Amma sai gashi bayan shekaru 8, sai gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ci Makka da yaƙin gaba ɗaya. Wanda suka kore shi, suka hana shi rawar gaban hansa, ya zo gaba ɗaya aka kama su sunan fursunonin yaƙi. Ya tara su, Annabi ya ce: "Ma zanantum anni fa'ilun bikum?" To yanzu kun zo hannu, me ƙarfin ku? Me kuke tunanin zan muku? Sai Sayyidina Ali ya rabo ya kira musu: "Ku ce alqurba, alqurba ya Rasulullahi, anta karimin ibnu karim, kai babba ne dan babba, mu yan uwanka ne, abuwa muke nema." Sai manzo Allah ya ce: "Idhabu wa antum tulaqa, ku tafi na sake ku. Idhabu wa antum tulaqa." Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka, ya je yawon wa'azi a wani gari da ake kira Ta'ifa, a shekarar da Abi Talib ya rasu, a shekarar da sai da Khadija ta rasu, shekarar da za a yi Isra'i da Mi'raji da Annabi. Annabi yana ɗan shekara, matsaya mu rufe littafin tukuna, mu yi da ka, mu yi da ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 51 kafin a Isra'i da Mi'raji da shi. Ka san yana ɗan shekara 48 sai da kafirai suka hana a sayarwa da Annabi komai. In Annabi zai sayar da wani abu, kada a sai komai nasa, kada a auren masa, kada a auri tasa. Kuma har ma waɗanda suka yi imani da Annabi a lokacin, ba a yadda a yi musu komai ba, a yanke hudar jakadanci da su kwata-kwata. Kuma aka gaya wa Abi Talib, ko dai su nika Annabi a hallaka shi, ko kuma su kansu a sa musu takunkumin tsaro. Kuma wallahi haka aka yi. Suka ce ba za su miƙa manzon Allah ba, sai dai duk wacce za a yi a yi. Haka aka rufe su a cikin kurkukun tsaro, haka aka rufe su, ba saye ba sayarwa, ba za a karɓi nasu ba, ba za a yarda su karɓa ba. Sai da suka yi shekara 2 da watanni, kimanin shekara 3 suka yi. Dan ka san in kana ƙaunar manzo Allah, wai dan an tsane ka ko ana gaba da kai, to ne aka yi mama? Ba abin da aka yi maka, bilis kake ci a addini. Wallahi sahabbai su suka sha gwagwarmaya. Annabi da gatansa, duk kuɗin sai da Khadija, wallahi da ita aka shiga cikin shi ba Abi Talib. Abincinsu da ya kare, wallahi ganye suke ci. Sahabban da suke tare da manzala suka ce: "Wallahi mu sahabbai idan mun zo bayan gari, yanda bayan garin raƙumi da yake fitowa kuli kuli kuli, wallahi haka aka suke." Sai Annabi sai da suka yi wajen shekara 3, aka rubuta takarda ta zalunci. Amma da ke Allah ne mai kawo infiraji, da kansu suka yi tunani gaskiya ba su kyauta ba su kafira. Yanzu su suna ci, suna sha, suna cikin iyalansu, amma jikokin Banu Hashim suna cikin wannan a warware.
Aka zo a gaya su manzo Allah, manzo Allah sai gaya Abi Talib, ya ce baffa na, rubutun ma da suka yi na wannan zaluncin duk gara ta cinye shi. A gindin Ka'aba suka, a jikin Ka'aba suka sakale wannan takarda ta zalunci. Aka zo wuce a inda suka yi duk rubutun babu sauran komai sai iya gurin bismika Allahumma. Su manzo Allah suka fito, suna fitowa a wannan shekara sai da Khadija ta rasu. A wannan shekara Abi Talib wanda ire ni manzan Allah, domin Abi Talib ya karɓi manzan Allah tun manzan Allah yana ɗan shekara 8, sai da annabi ya shekara 40 a hannunsa. Yana shekara 48 suka shiga wannan, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 52 da watanni a hannun Abi Talib. To Abi Talib shi ma sai ya rasu. To kafirai sun suke ganin sun samu dama, tunda Abi Talib yana kariya ga manzan Allah, sai da Khadija tana kariya ga manzan Allah, suka ce to yanzu bari su sake buɗe wani babi na kallazawa annabi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tafi wani gari wanda ake kiransa Ta'ifa. Inda ya tafi Ta'ifa ɗin nan da shi da bawan nan nasa wanda Allah ya ambaci sunansa a Qur'ani, sahabin annabi ne, kuma babu wani sahabi wanda Allah ya faɗi sunansa a cikin Alƙur'ani gaba ɗayan Alƙur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa min aljinnati wan nasi sai Zaidu dan Harisa. Shine Allah ya ce falamma qada zaidun minha wa taran zawwajanakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Wannan kabiya ce da ta zo akan suratul Ahzab akan auren sayyidina Zaid da sayyida Zainab, wanda abin yana da tsawo sosai, amma bari mu karasa magana Ta'ifa. Manzon Allah ya tafi daga Makka ya tafi har Ta'ifa, tafiyar wajen kwana 30 annabi ya tafi. Yana zuwa, manyan mutane a Ta'ifa suka ce su ba za a kawo musu irin wannan abun ba. Sai aka sami 'yan jagaliya, 'yan iska na wannan lokacin, 'yan daba, 'yan sara suka, 'yan kalare, suka dinga jifan manzan Allah da dutse. Jifa, jifa, Zaidu ne yake karewa, Zaidu ne yake karewa, sai da suka yi manzan Allah jini. Haka manzan Allah ya fito, ya yi rauni, ya zauna a gindin bishiya. Akwai wasu 'ya'yan Rabi'a guda biyu, su mutanen Makka ne, sun zo gurin gonarsu, sun zo balaguro gurin gonar, suka ce wancan ai Muhammadu ne na garinmu. Sai suka aiko wani yaron su sunansa Addasu. Oga ba za ka samu faidar Alhamdu yau na tsalle ta wani ɓangaren, mu tafi a haka kur. Addasu shi 'ya'yan Rabi'a suka bai wa ilimi, suka ce kawo manzan Allah. Addasu mutumin garin ɓangaren Annabi Yunusa ne, inda Annabi Yunusa ya rayu, Ninawa. Ninawa su shi suna da ya san annabin garinsu, ya san sunansa. To Addasu da ya kawo manzan Allah inabi, tun da 'ya'yan Rabi'a, Rabi'a ɗin mutumin Maka ne, annabi yana gutsura inabi zai ci, sai manzan Allah ya ce bismillahi, bismillahi. Yo Addasu ba sai tsaye yana kallon manzan Allah ba, ya yi mamaki, ya ce a ina ka ji irin wannan kalma? Ai mutanen nahiyar na ba su da irin wannan kalma. Sai manzo Allah ya ce to kai kuma daga ina kake? Sai ce ni mutumin Ninawa ne. Manzo Allah ya ce Ninawa garin ɗan uwana Annabi Yunusa. Sai ce kai annabi ne? Ya ce ni annabi ne. Sai ce to ashhadu Allah ila ƴaƴan Rabi'a kafirai ne suna ga ka ya bata ma bawanka, ka ga kai na ci ka kai kashi gashi nan ya lalace, wai ya musulunci kenan. Mutanen Ɗa'ifa ne suka biyo annabi da duwatsu. Muna so mu gaya ma annabi mai afuwa ne. Take mala'ika Jibril ya sauka da mala'ikan wakilin duwatsun duniya. Jibril ya ce Allah yana gaida kai, amma ga mala'ikan dutse an haɗu da shi, ka yi izini mu jijjibo duwatsun duniya mu nike garin nan yanda ake ɗaukar murgujejen balan ƙasa a daka kyankyaso. Ka san fadam dama ne za ta tabbata a gurin, dan ita fadam dama ne ko baka jin larabci dai akwai larabci na Qur'ani, ko baka san kalmar larabci ba akwai irin lafuzan da da ka ji su zaka san ba daɗi ba ne, irin su wala yazidul kafirina kubruhum inda rabbihim illa maqata.
Da Allah, kana jin makata ko baka taba zuwa gurin mai jari da majaruri ba da fa'ili da mafa'uli? Wala zai da kafir kubur inda rabbi illa makata. Ka san makata kuwa? Bala'i ne makata. Ko irin su fadamdama alaihim ɗin, fadamdama, kai kada ka jin fadamdama, ai ba sai an gaya ma ba. Ko irin su wannan zai garkan, yan wuta ne za a karɓi ransu, wannan zai garkan. Da Allah, kalmar nan da daɗi ce kama ko da matsala ce kama? Wannan zai'ati garkan, amma sai ka ji wannan shiɗaci na shiɗa. Da Allah, wannan shiɗaci na shiɗa, ko ba ka jin larabci? Da Allah, ba nishaɗi ba ne? Wai wani muka fa an basha shi man basha. To mala'ikan dutse ya ce, ya Rasulullahi, ka yi izini dan da ke su. Ka san abin da annabi ya faɗa? Allahumma hadi qaumi, Allah shiryar da mutane na. Ka ji ma mutanen wai nasa ne, ba fa ta ai Allahumma hadihim ba. Yana da iko a larabcinsa na fasihin balarabe na farko da ƙarshe ya ce Allahumma hadihim, Allah ka shirye su, amma sai ya ɗauko ma Allahumma hadi qaumi, Allah shiryar da mutane na. Abin da duk suka yi nasa ne, wato kaman kai ne fa da abinka. Annabi Nuhu ta yi a shiryar da su. Shi annabi Nuhu da tura ta kai bango, da darajarsa da matsayinsa, sai rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Haka aka yi nike mutanen annabi Nuhu da ruwan dufana. Annabi Musa tare da matsayinsa, duk da yake dama yana daga cikin annabi mai zafi, manzon Allah ya siffanta su lokacin da aka yi yaƙin Badar. Kan shiga wani wajen, kadan shiga wani wajen. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kama kafirai 70,000 aka ɗaure su, sai ya kira sai na Umar, ya ce, Umar, ya na da waɗannan kafiran? Ya ce, ya Rasulullah, su suka koro mu daga Makka, su suka ƙwace mana dukiyarmu da gonakinmu. Ni yanzu abin da nake so, in ji sai na Umaru, ya ce kowa a bashi ɗan uwansa yanka shi a gaban ka. Ba za mu yi abuwa ba. Ya ce ba abuwa. Ya ce ba mu. Ya ce da sai na Abubakar, to Abubakar, kaji me shawara kai? Ce aya Rasulullahi, ƴan uwanmu ne, in muka yi musu afuwa muka karɓi fansa, za a ƙara ƙarfin addini. Sai manzo Allah ya ce, to kaga kai Abubakar, irin halinka irin halin Annabi Ibrahim ne, irin halin Annabi Isa ne. Su ta suke ai mutanen su afuwa, ai musu, ai mutanen su afuwa. Kai ko Umaru, wallahi halinka irin halin Annabi Nuhu ne, kuma halinka irin halin Annabi Musa ne. Allah yana da ko'ina. Ka san gwamnati tana da likita kuma tana da soja. Likita sai ake sannu sannu, ka kusan warkewa, saura kaɗan, ina ne ya gyara ka. Amma ran da ran gwamnati mai ɓaci ta turo sojoji, shi karerawa zai yi, kuma kowa irinsa albashi yake yi. Da wanda zai kareraya ya kashe, in ƙarshen wata ya yi a biya shi, da wanda zai zo yana treatment, yana kaza kaza, ka kusan warkewa, sannu sannu, duk biya ake. To Allah duk yana da irin wannan. Shi Annabi Musa kan, ka san mala'ikan mutuwa fa da a fili ke zuwa da sigan mutum, salamu alaikum ta Hausawa ko mun zo karɓar rai, in ji manzan Allah. Wallahi da mala'ikan mutuwa a fili ke zuwa. Kai mala'ikan mutuwa wata rana sai aka turo gurin Annabi Musa, mutumin da mari bai yake a mutu. Ka san da yadda suke da baki a karamar kallawo. Kai mala'ikan mutuwa ka zo gurin Annabi Musa, ga kai kwanan ka ya kare, ɗayan ɗaurai. Da Annabi Musa ya kutufe shi sai da idansa ɗaya fita wallahi. A hadisi ingantacce ne sai na Rasulullahi. Mala'ikan mutuwa ya koma gurin Allah, Allah ka tura ni gurin bawanka mai zafi ya kutufan ido na ya fita. Yace to ka koma ka gaya Musa, idan rayuwa yake so ya je ya samu sa bajimi ya ɗora tafin hannunsa ya rufe hannayensa, duk iya gashin da ya rufe mun ba shi adadin shekara adadin wannan. Aka zo a ga Annabi Musa, ya ce to in gashin ya ƙare mutuwa zan yi? Ce a zan mutu. Ya ce to yanzu ma ya yarda. To saboda haka Annabi Musa yana da zafi. Zafin da muke so mu kawo, wata rana ina cikin wa'azi, Ƙarunan nan almajirinsa ne fa, wanda ya shiga ƙangin talauci da wahala, Talauci ya kai shi ƙasa, ya zo ya samu Musa, a taimake na, roƙa min Allah ban ismul azam. Annabi Musa ya ɗauki lakanin ya bashi, ya kuɗi, sai da Allah ya faɗi kuɗin a Ƙur'ani. Mukullan dukiyarsa ƙarfi 40 ba za su iya ɗauka ba. Sito sito da ya kuɗi sai fara wa nan Musa ta waye. Duk abin da Annabi Musa ya ce Allah ya ce ayi, sai ya ce san ba haka ba ne, ƙauyenci ne wannan, siwa ya siba. To sai aka dinga samun takun saƙa da Annabi Musa da shi. Kawai wata rana da ya ga abin ya kai, sai ya samu wata karuwa. Shi Karuna ya ce, zan baki kuɗi mai yawa, in Musa yana wa'azi za ku je ku kewaye kuna saurare, ku dinga tambayarsa yana ba ku amsa. Ki jefa masa tambaya ta me hukuncin mazinaci, me hukuncinsa. Annabi Musa yana cin wa'azi, aka zo aka kewaye, Karuna yana gefe ya biya kuɗi yana wa'azi. Aka ce ana da tambaya, wani ya tambaya, sai wannan mata ta tsallako da'ira. Annabin Allah, muna da tambaya. Me ya tambaya ki? Wanda ya zina me hukuncinsa? Sai ya ce jefe shake ko kai ne? Ya ce ko ni ne, ba ni nake faɗa saƙon Allah ba. Ta ce ai kai mazinaci ne. Annabin Allah mursali ulul azmi kalimullah, kujera huɗu ba. Yace ni? Tace kai. Yace da wanai? Tace gani. Ka manta sanda kake zuwa kaza kaza, ba da ni kai ba? Annan wasu ya shiru. Karuna sai ce a ihu ihu ihu, dama ai ba aka za a yi a cire. Annabi Musa ransa ya ɗan zafi, ba za mai zafi ne. Sai ce Allah gaskiya in dai ni naka ne ka yi fushi kawai, ni gaskiya ba zan bar wannan ba. Da lalle za ka ce wallahi ba zan bar wannan ba, shi yanda za a yi sai ka san yanda za a yi, ni ba za ba. Allah ce Musa ne kake so? Ya ce ni kalamin ce mai ce na baka ƙasa, duk abin da kace ƙasa ta yi ta yi. Sai Annabi Musa ya ce to tunda kun mun iyo, ya ce da wannan mace, ki ji tsoron Allah da ya tsamar da mu daga sharrin Fir'auna, ya tsamar da mu daga sharrin Fir'auna, ya tsallakar da mu daga ruwa. Dan girman zatin Allah ni na lalata da ke take, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kai ba, ƙarya nake, sharri aka yi. Ce waye ɗano ki? Ce Ƙaruna ne. Ya ce ƙasa kama Ƙaruna. Ƙasa ta fara kama Ƙaruna iya idan sau, yana Musa zumunci a taimaka mun dan Allah na daina. Ya ce uban ka ci. Ƙasa ta kama shi ƙorinsa gwiwarsa, wallahi yana gani sai da ya kira Annabi Musa so 70, ka taimaka min zumunci, na daina, na tuba, na ba Allah. Ce wallahi ubanka za ka ci, ba zan da wallahi sai da ƙasa ta haɗe shi. Kaga nan Musa ne shi za manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da Sayyidina Umar, halin ka irin halin Annabi Musa. Da ƙasa ta kuɗan da shi ƙasa, fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard. A yanda Qur'ani fa nake aka yi muku ma akwai abin da ban faɗo ba. Da aka gama wannan ihu har celebrating yayi da ado yana murna kafin haɗe da shi ƙasa ta haɗe shi. Annabi Musa kenan. To bayan Karuna ya tafi ƙasa, sai kuma kafirai sai mutanen Karuna suka ce hau hasada ce, kuɗi ya ga ya fi shi, shi ya zo har yanzu bai kuɗi ba a gabansa saboda almajirinsa ne, hasada kuɗi ce, yanzu kuɗin yake so ya mallaka. Annabi Musa ya ce dukiyar ma tafi ƙasa. Aka sha fakasabna bihi wa bidarihi ard. To zafin Annabi Musa kenan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi Allahumma hadi qaumi fa innahu la ya'lamun. To mun ji abin da yake karantarwa kenan. Hakuri yana da wahala gaskiya. Don wasu daga ai gaskiya ba in an taba shi ba zai bari ba. To in an yi haƙuri din ya fi. Yan uwa, Allah ya mu koyi da manzon Allah. Awon mu nawa muna yi? Kwa ya gani? Eh? Oga ai ka ci karatun da yawa. Ai an wuce ma awa ɗaya muka yi da kai. Yauwa ai an ma'ala koran minti 4. A ɗan ƙara. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu ne. Yana daga halin Annabi, in ka game da shi, shi zai fare ma sallama. Yanzu kenan kaga ka'ida ce, duk mutumin da ya amsa sunan kansa malami, wai da an game da shi a ce shi za a gaida shi. In ya game da kai ka gaida shi, in ka game da shi ka gaida shi. To shi Annabi yabda'u mallaki yahu bis salami.
Shi fare ma sallama yake yi. Kada mutum ya zama kunkumadi, sunan wani zare. Ba za ka iya mutum sallama ba, kuma sallama alama ce ta tawazu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa kasuwa ya ce fa ne da kansa, tare ko da yana da kadimai sama da mutum 300, sai ya yi hidima da kansa. Annabi yana taya iyalai aiki. Duk da yake mu a ƙasar Hausa, in mutum yanzu yana zuwa yana taya matansa yankan kuɓewa da albasa da tattasai da tumatiri, kawai kya za a yi matarsa ta shanye shi. Babban abin da za a faɗa kenan. Idan ka ga mace ta ce wa kyauta, to wataƙila ƙanwarta ake aure, ko yayarta ko ‘yarta. In ɗan adam yana taimaka iyalansa aikin cikin gida, su ɓangaren matar ka kyauta, amma ɓangaren uwarka da ƙanwarka da yayarka sai sun gallaza matar ruwan zafi saboda ta mallake ka. To shi Annabi yana yin wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsere da sai da Aisha tana mai ƙaramin shekaru, ta tsere masa, sai da ya bari ta girma. Duk da yake ita sai da Aisha gaba ɗayanta a gaban Annabi shekara ta 18 ya tare dai, tana shekara 9, ta yi shekara 9 a hannunsa, tana yi shekara 18 ya bar duniya, kuma a ɗakinta aka binne shi. Shi inda Annabi yake a yanzu a ɗakin sai da Aisha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana taimaka iyalansa ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama duk masu girma, yana zaunawa da talakawa, yana zaunawa da masu kuɗi. Annabi baya kyankyamar abinci, ci ai mu ba ma cin abinci kaza, in baya ci shiru yake sallallahu alaihi wasallam, baya kushe abinci. Annabi ya koya mana hatta cin abincin mu ci na gaban mu. Annabi ya nuna mana isari, ka so alhairi ya tabbata ga mutane. Alhamdulillah, ni Aminu, ko ba ni da kirki, ko ba ni da kirki, Allah ya sani ban cika wa mutane hassada a cikin abin da suke samu na alhairi, ko da ba ni da kirki, amma dai ina son in ga mutane suna rayuwa, rayuwa mai kyau. Allah ya daɗa azurta mu, Allah ya mana sutura da'ima. To isari muke da buƙata ko ƴan maulidi, ba mu je kawai mu ji maulidi mu tafi, mu ƙoƙari mu ɗabbaka, mu koyi kyauta, mu koyi isari, mu ƙoƙari mu dinga take zuciyarmu. Shi ɗan adam an halicce shi da hasada gaskiya, kuma an haɗa shi da yaƙi cewa yaƙi hasadarsa. Ba ɗan adam ɗin da ba shi da hasada ba da sai da zuci, shi ne mai tsarkaken hali. To mai ƙoƙari ko da Iblis ya so ya ziga mu za mu hasada ɗin, mu ce Annabi ya hana, Allah ya hana. Domin hasada yanzu ita ke kashe mu, musamman mu 'yan arewa, musamman rayuwar Hausa Fulani. Wannan magana ina yin ta a rediyo, ina yin ta a talabijin, ina yin ta a da'ira. Hassada tana cutar mutanenmu. Wasu ƙabilu suna da haɗin kai, sun san kansu, sun san maintaining ɗin rayuwarsu, amma mu kullum al'amuranmu yana ci baya. Wannan ba daidai ba ne. Makarantar maulidi tana da zakarar da al'umman manzan Allah mu cire hassada, mu cire ƙyashi. Wani ya fara samun wadatuwa, ai taɓa injini, ai yaron wani guri ne. Wata lokaci ya ɗan sayar da ɗaura, ai ka san ya faɗa kwata, ai da saura ma. To gaibi ka sani, gaibi ka sani. To Annabi duk ya hana wannan in fa da gaske muke yi. Sai maƙwabtaka. Manzo Allah ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Annabi ce wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama makwabcinsa. Makwabci kala uku, mataki uku, akwai mai mataki uku, akwai mai mataki biyu, akwai mai mataki ɗaya. Mutumin da yake makocinka ne, gida gida ɗaya ko gida da gida, makocinka ne, ɗan uwanka ne na jini, kuma musulmi ne, to wannan abun yana da matuƙar ƙarfi a addini, sai ka yi taka tsantsan wallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, Tana kashin gyaɗe. Hadisin ya nuna, Annabi ya ce wallahi la yu'min. Kaga baka bin Annabi bashi rantsuwa. Annabi ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutum bai yi imani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na ga muku ba shi da imani. Wallahi na gaya muku ba shi da imani. Sahabbai suka ce wannan ya tafe, ya yi asara, wa ya Rasulullah? Sai ce man lam yu'min jaruhu bawa'iqahu, wanda duk makocinsa yake tsoron sharrinsa, to wannan wallahi ba shi da imani, in ji manzon Allah. To maƙwabtaka yanzu akan kwata, akan yan yara, akan wani abu, sai ka ji ana ta rigima akan goyon katanga. Wani zo ci katanga da ce gaba ɗaya za ku tashi ma ku batta. Allah ya duk ku tashi, inna nahnu narithul arda. To maƙwabtaka kenan. Sai zumunta, yan uwantaka. Ka gani ni wallahi sai na faɗa, a cikin yan uwana ba wanda muke gaba da shi, kuma a je a tambaya, ai ba a ƙarya kusa da gida. Billahi allazi la ilaha illa ko ka cuta wani lokaci tunani nake ni ai almajiri ne, kuma da ganganci ma ta ake mun malam, kuma ni ba malami ba ne. Amma a yanzu idan na kulla gaba da kai, to ina zan kai kaina? Ni ba na gaba da yan uwana, kuma ba ne wa almajirai na hasada, ba ne musu hasada. Wannan shi ne saƙon maulidi. Masu karatu, masu bin shafi, za ku ji ban taɓa faɗar haka ba. Kama ta a gidan wani masoyi na nake. Soyayya ce dama ita. Shi maulidi ana so a kinsa ƙauna ne a tsakanin juna bayan maganar ƙaunar manzon Allah. Tahabu, ku yi soyayya. Kira ku ji karatun ka'idan mu awa ɗaya, amma gashi mun ƙara. Saboda haka gaba tsakanin yan uwa, idan mutane suna da family house, suna tattaunawa akan abin da zai ciyar da su gaba, in wane ya karye ya ɗaga shi, to arzikinsu baya ƙasa. In dai mutane suna da dangi, sun haɗu suna tattauna matsalolin junansu, to Allah ya alƙawari ba za su karye ba. Alasan ɗan tata akan abin da ya ɗora ‘'ya'yansa da jikoki kenan. Shi sa ga har yanzu akwai kuɗi a cikin jinin ɗan tata. Wannan ambaliya da aka yi a Maiduguri, Aminu Dogo mai shekara 80 da wani abu sai da ya ba da naira biliyan 1 da miliyan 500. Ka san ko ba su kenan ba? A na ce ka san ko ba su kenan ba? Ko zai yi kyauta ko ma ɗaukar kai kuka ne? Mutumin da ya ba da kyautar naira biliyan da miliyan 500, ya ce ga ɗan wannan a haƙuri. To akwai wasu. Sai ɗan ƴar uwarsa kuma, shi jikan Alasan ɗan tata ne ɓangaren ƴa mace, shi ne Ɗangote. Yau ɗin nan duk abin da kake saya ka ci ko ka yi amfani, Ɗangote ya taka rawa a ciki. Shi biliyan 2 ya ba su, miliyan 1000 sau biyu, saboda sun san alaƙar zumunci. Sai taimakawa malamai ko almajirai. An ce mahaifiyarsu a wata ruwaya tana zuwa ne daga ɓangaren Bebeji, idan ruwaya ta inganta. Amma dai alhamdulillah a duniya muke magana. Idan ba haka kissar take ba, sai a yi mana bayani. An ce mahaifiyarsu tana zuwa nan birni tana sai da kuka da daddawa haka. Duk inda ta ga malamai suna karatu haka, sai su dan kullo ta baiwa malamai, ta ce ku yi wa ɗana addu'a, Allah ya bashi arziki, Allah ya masa sutura. Alasan ɗanta ta kenan. Duk abin da ake sayowa Alasan ɗanta ta yana sayowa. Sai da ta kai a zamanin Sardauna titin jirgin ƙasa aka yi ya zo daidai gidan inda ake ɗiban dalar gyaɗa. Kuma ko yanzu ka shiga Koki, ka san an rayu rayuwa wadatacciya a wurin. Sai magana ciyarwa, mutum ya ƙoƙari ya dinga ɗabbaƙa wa kansa ciyarwa. Dangin su Khalifa Isyaku Rabi'u su kuma mutanen Saye ne, Saye ta ƙaramar hukumar Bichi, Bichi ta Kano. Su kuma su ɗanta ta mutanen Bebeji ne, Bebeji ta Kano. Yau Kano ta tattaro fa. Su ɓangaren can su Khalifa Isyaku Rabi'u magana ciyarwa suka gada tun a da can. Sai su fara kwasan mara ta tuwo, za a yi sadaka a rana ɗaya sai an kwashe mara 1000. Akwai wata ƴar uwarsu tana nan, inda ba mutuwa ta yi ba, a lokacin da ake kwasan mara aka haife ta. Ƴar uwarsu Abdulsamad ce, ƴar uwarsu Khalifa Isyaku Rabi'u ce, sunanta Hajiya Mara.
Saboda an haife ta lokacin da ake kwasan mara. Muna gaya mutane nan, duk wata gwaninta da za ka yi wa Allah, kai mai kuɗi, a yanzu ana cikin buƙatar ciyarwa. Mutane suna cikin yanayi, wasu suna kwana da yunwa, wasu suna wuni da yunwa. Ciyar wannan ita ce sirri. Jiya maulidi muka yi, jiya maulidi muka yi. Daga jihohin nan babu inda ake taruwa da ranar Allah kiri da muzu a baro harkoki a zo sai zawuyan mu. Haka aka yi, har yanzu mutane labarin abin suke. Amma an ba mu labari an ciyar da mutane, an shayar da su, kuma daga koyarwa ta, kuma ko da a ranar ni ba da sisin kwabo, amma an ciyar da mutane dubun dubata. Kuma mun gode wa Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi gafara ga wata karuwa a zamanin Bani Isra'ila saboda ta shayar da kare ruwa. Yaya in ɗan adam ka ciyar? To yanzu ake da buƙatar ciyarwa, jama'a. Shine makasudin maulidi. Haka ake yin maulidi, haka su Shehu ma Tijjani suke yi. Kuma muna gaya matasa su yi haka, ciyar wannan, a ciyar, a shayar. Muna godiya ga Allah, Allah ya ba mu abin da za mu ciyar. Kar ka ce sai da yawa. To wannan yana daga cikin makarimul akhlaq na Rasulullah. Bayan maganar basic ɗin abin da Annabi zo da shi, koyarwa, ya tsamar da mutane daga wuta, ya sa su a aljanna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Rasulullahi kenan ya koyar. To koyarwa ta addini da ta zamani, akwai 'ya'yan marayu, akwai gidan marayu, karatunsu, suturarsu. Musulmi ba ta kamata ya manta da maraici ba, saboda manzon Allah maraya ne. Alam yajidika yatiman me fa'awa. To ciyarwa, shayarwa, kada mutum da wannan zai rufe, kada mutum, kana ɗan Najeriya, Kirista kake, Musulmi kake, pagan kake, a haɗa baki da kai a dinga kashe mutane, ana sace mutane saboda ka samu kuɗi. Za ka mutu ka bar su, kuma ko ka same su, wallahi ba za su yi ma amfani. Saboda haka waɗannan matsaloli da ake ƙullawa arewa da jihohin arewa da Najeriya, musamman wanda in dai kai musulmi ne da kai ake wannan abun, ka tuba ka daina. Fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. A kama mutum ana cinikinsa kamar cinikin kaza, zubar da jini, duk waɗannan bala'o'in, waɗannan abubuwan ne suka haddasa su. Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu da laifukan jahilan cikin mu. Allah ya ba mu zaman lafiya da ɗorewa. Wannan gida na Sheikh Muhammad Sadisu, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya shiri zuri'o'insa, Allah ya ƙara musu albarka, ya musu arzika, kwantar da hankalinsu. Wannan unguwa ta Tudun Murtala, Allah ya ƙara mata albarka da ci gaba. Mu kuma a Tudun Wada muke, Allah ya ƙara mata albarka. Nasarawa Local Government gaba ɗaya, Allah ya mata albarka, da jihar Kano da arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya, dukkanin sauran garuruwan musulmi. Ba da mun isa ba muke tattauna akan wannan, haka Allah ya kaddara. Fatan mu, duk abin da muke faɗa na alheri, Allah ya sa mu ɗabbaka. Abin da muke faɗa na saɓani na laifuka, Allah ya hana mu aikata su. Matasa da ake ta ɗauki ba daɗi da su dare da rana garuruwa, Allah ya da ƙarfafa mu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Uga Allah ya ƙara maka arziki da kwanciyar hankali, Allah ya kawo hanyoyi na futuhat, albarkar manzan Allah, albarkar manzan Allah, albarkar wanda muka ambace shi a wannan guri, wanda duk suka halarci gurin nan, Allah ya biya kowa bukatunsa zahiran wa baɗinan. Allah ya raba mu da sharri duniya da lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Ban sani ba ko zaka ce wani abu, ba ka cewa komai, ka zo kai magana. Eh, yanzu ba ka san yawan da za su wannan ba, ka zo. To alhamdulillah. Eh, ita uwar gidan, ko da yake dai ba zan faɗi ba, amma dai Allah ya saka mata da alheri, Allah ya albarkance ta, Allah ya albarkanci zuri'arta, Allah ya ƙara haɗa kansu.